ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A yau ranar Lahadi, 12 ga watan Shawwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, lokacin da muka tafi hutu, za mu tashi Kitabul Jihadi, littafin da zai yi magana akan jihadi. Kenan a addinin Musulunci akwai jihadi. Duk yadda Turawan yamma suka yi ƙoƙari na su bar a bar maganar jihadi, ayoyin jihadi a dakatar da maganar su, ba za su iya ba. Ayoyin jihadi suna nan, sai dai akwai nizam da addinin Musulunci ya yi wanda ba za a yi shi ba sai ƙarƙashin mi, ƙarƙashin wannan tsarin. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa izastunfirtum fanfiru, idan aka nemi ku hito to ku hito. Ashe akwai mai neman a hito, akwai masu hitowa. Ba haka kawai wasu za su je su ce sun je su yi jihadi ba, a wannan ba jihadi na ba. Jihadi yana da tsari kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da sahabbai, aka rayu a Makka, aka karantar da tauhidi shekara 13 ana zuba wa mutane tauhidi. Bayan an yo hijira an ka dawo Madina, farko ana wa musulmi cin kaca, ana yi musu abubuwa. Daga ƙarshe Allah da kai ne ya kama shajja muminai cewa ala tuqatiluna qauman nakkasu aymanahum, e ba za ku yaƙi mutanen da sun kawalwala alƙawalin su ba, wa hammu bi ihrajir rasuli, sun ka himmantu da koran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hum bada'ukum awwala marra, su sun ka fara taba ku farkon shudi. Sallah ce atakhashawnahum, tsoron su kuke ji? Allah ce Allah ya cincinta a ji tsoron shi in kun kasance muminai. Kun ga akwai lokuta lokuta ana kallon yadda yanayi yake tafiya, ba za a je da ɗanyar ƙwaƙwalwa ba, dole sai an zama an sa basira, an sa hikima, ina za a je a yi nasara, ina aka ganin akwai matsala a gyara. Don haka ba caɗi aka yi Allah ya ba mu nasara a koma a kwanta ba, a ƙa'ida sai an yi aiki. Don haka mala ya ce ta'arifuhu, bayani akan jihadi. Al-jihad, kalimar jihad ma'khuzun min al-juhudi, an wato an ɗauko ta ne daga aljuhud, wa huwa ɗaƙatun wa mashakka, shine iko da wahala. Yuqalu jahada yujahidu jihadan, da Larabci ana cewa jahada yayi jihadi, yujahidu yana jihadi, fi'ili mudari kenan, jihadan shine masdari, aw mujahadatan ko a ce mujahada. Kuna fahimta? Da kamar ka ce qatala yuqatilu qitalan wa muqatala. Kuna fahimta? Don haka ana cewa jihadan masdari, ana cewa mujahada. Yaushe ake faɗin haka? Izastabraga wus'ahu, izas babu abin da mun ka ƙetare. Izastabraga wus'ahu, idan mutum ya ba da ƙoƙari ne, wa bazala daqatahu, ya watsa iko ne wurin yin abin, yayi abubuwa ne bakin gaskiya iya abin da yake iyawa, wa tahammala al-mashaqqa, ya ɗauki wahalhalu. Ashe kun ga jihadi, tunda Allah yayi magana akan falalar masu jihadi, wala tahsabanna Allah gafil, wato Allah maɗaukaki yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kakku yi tsammanin waɗanda an haka saboda Allah matattuna, Allah ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, a rayayyuna a wurin ubangijin su ana azirta su. To tunda kun kaji Allah ya faɗi wannan falala gare su, to dole sai an tashi an yi aiki. Don haka mala ya ce ya ɗauki wahalhalu fi muqatalatil adu, a wurin yaƙuwar abokan adawa, wa mudafa'atihi, da tunkuɗe abokin adawa. Son aka yi ka tashi kai iya ƙoƙarin ka, sai Allah ya taimake ka. Ashe kun ga tunda Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar da su Sayyidina Umar da su Sayyidina Usmanu da su Ali sun ka tashi sun kai mubaraza, sun kai hito na hito don kare addini. Don shi zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda kaga an yi yaki, to asali hana musu addini an kai, sai sun ka tashi don su kare kansu. Ba wai haka dai aka ce a'a zo a kashe kafirai, a'a su kafirran suke cewa ba za a yi addini ba, sai a ce nan hudai.
To ina yan maslaha a samu haɗin kai ko an taɓa addini? A wallahi wannan ba addinin da Allah ya aiko manzon Allah na ba. Addinin da Allah ya aiko manzon Allah, in an taɓa dukiyarka ka yi hankuri, an taɓa jininka ka yi hankuri, amma ana taɓa addinin ka wallahi ba a hankuri. In ka ji wani an taɓa addinin ka ya ce ka yi hankuri, jahili na. A addini ba a hankuri. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da an kai sai kaga yana hankuri, yana ba sahabbai hankuri, amma an taɓa addini babu maganar a yi hankuri. Kuna fahimta? Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da yadda za a tsara jihadi. Mal ya ce wala yusammal jihadu jihadan haqiqiyan, ba a ambaton jihadi jihadi bisa ga haƙiƙa illa iza qasada bihi wajh Allah, sai in an nufaci Allah da shi. In ba a nufaci Allah ba to ba suna ne jihadi ba. In an yi ne don riya ko don a nuna iyawa ko don a nuna zarumta, to ba a ce mai jihadi sai an nufaci huskar Allah da shi, ma'ana an yi abin don Allah shi kadai. Wa urida bihi ila'u kalimatihi, ana nufi da wannan jihadin wato ɗaukaka kalimar Allah kawai don addinin Allah ya ɗaukaka. To kaga ashe duk wani abu da zaka yi, jihadi da kuke jin ana yi ba sai an zage takobi ɗaya ba. Hadisi ya tabbata a Musnad na Imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa alsinatikum, ku yi jihadin mushrikai bi amwalikum da dukiyoyinku. Ga wani hili ka tabbatar da za a saye shi a yi coci, sai ka saye shi a yi masallaci, ka saye shi a yi makaranta, shine bi amwalikum wa anfusikum, da kawunanku. Bayan ka fitar da kuɗi ka ba suwa don addinin Allah, in ta kama kuma ka ba da ƙarfinka da damar da gare ka zuwa iyar da addinin Allah. Wa alsinatukum, da halussan ku, ba daidai na a soki addini ka koma ka yi shiru ba. Kana cikin unguwa wani makiri munafikin Allah ya soki jilsatul istiraha, ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, don duk wanda ka suka sunnar Manzon Allah, manzon Allah yake suka. Kace ai saboda zama lahiya, to wani zama lahiya? Akwai zama lahiya ana sukar manzon Allah? Don haka duk wata sunna da ta inganta daga manzon Allah, maganar a taba ta kai shiru bata taso ba. In dai Ahlus sunna wal jama'a kake, to mu ji kana mudafa'a game da kare addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai mala ya ce wato ya zama an nufaci ɗaukaka kalimar Allah, wa raf'u rayatil haqqi, da ɗaukaka tuta ta gaskiya. Tutar gaskiya wasu na ƙoƙarin sai sun yi ƙasa da ita, kai ko ka ba da duk damar da gare ka wurin ɗaukakar da wannan tuta. Wa mudaratatul batili, da kore ƙarya, duk wani abu wanda yake ɓannana ka yi tsaye da kai za a karewa, ba za a kawo ma addinin Allah wani abu wanda yake ɓata na ɓannana ba. Wa bazalun nafsi fi mardatillah, da ba da lokacin rayuwarka, wato watsa lokacinka wurin neman yarda Allah, ya zama kazar kazar naka kai da komunka wurin hidimar addini na. Ya za a yi a shirya kaza, a zo gari kaza a yi musu wa'azi, suna da matsala ta aƙida a yi musu, suna da matsala game da sallah a yi musu, suna da matsala game da azumi a yi musu. Kai da komunka kawai addinin Allah na kana yi na don neman yarda Allah. Fa in urida bihi shay'un duna zalika, idan aka nufaci wani abu wanda ba wannan ba, ba yarda Allah ba, wani abu an ka nufata min huzuzid duniya, na jin daɗin duniya, an yi ne don wata buƙata, fa innahu la yusamma jihadan alal haqiqa, ba a ambato ne jihadi bisa ga haƙiƙa ne, wannan ba jihadi ba ne. Ashe ana son a nuna ma yare na shari'ar musulunci, in an ce jihadi to abin da an ka yi ƙoƙari don ɗaukaka addinin Allah ta hanyar yarda da Allah ya yarda, ma'ana abin da Allah yake yarda. Don haka wannan jihadin da ake magana, da lokacinka da rayuwarka da kuɗinka da halshenka, idan malami kake ka yi ƙoƙari ya zama kana yin abin ne don neman yarda Allah, kana kiran mutane na don a gane addini, daɗa ko su yadda ko kar su yadda, ai shiriya ba hannunka take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce an gwada min wani annabi mutum uku ya samu. Annabawan sun iya wa'azi ko ba su iya ba? Don haka masu cewa ai mutane aka wallahi ka zan tare da mutum guda bisa ga gaskiya, ka zan tare da mutane 1000 cikin ƙarya. Don ba wanda ya kai annabawa iya wa'azi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an nuna min wani annabi yayi wa'azin gaba ɗaya rayuwa te mutum uku ya samu. Yace an gwada min wani mutum biyu ya samu. Yace an gwada min wani bai tare da kowa, ya zo yayi wa'azin, yayi karantarwa, ya bi duk hanyar da aka bi har ya gama, ko mutum guda bai shirya ba. Ashe shiryar hannun wa take? Hannun Allah take. Maganar wai ka faɗa mutane abin da ka yi musu daɗi don a bi ka, don ka tara mutane, a'a, faɗa musu abin da manzon Allah ya faɗa. Duk wallahi sunna da zahinta jefa musu ita. Haka Allah ya ji kan Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira bayan ya kawo yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi idan kana da makwabci to in za ka yi ruhi za ka iya aza katakonka bisa ga gina ti. Muna fahimta? Misali yanzu makwabcinka na kana son kai ruhi, ba dole na sai ka faɗa mai ba, kana iya ɗebo ga katakonka. In ka faɗa mai fa hasanu, abu ne mai kyawu. Kawai yayi gina ta kai ko zana gare ka, baka da ƙarfin yin gina ta abin nan, sai ka buga mai katakon ka ɗaya ga gini.
Abu Huraira da ya hode ta sai ya ga mutane na dan dibi wanga ya dibi wanga, wanga ya dibi wanga. Yace wallahi la armiyanna biha baina akatafikum, na rance da Allah sai na jefa ta ko bisa ga kafaɗinku na in faɗi sunnar manzo Allah ku ɗora dibin juna. Ma'ana abin da aka gani, kai Abu Huraira yanzu in gina mai kyau a samu wani talaka ya min cahin laka nan ya ce runwa ya kason yayi. To kun ga suwa kenan su Abu Huraira. Ashe sunna ba son aka yi tawa mutane daɗi ba, ko ta yi daɗi ko ka ta yi daɗi, ba a tsambare ko mi zahinta ya mutso ta aka yi. Ka zo cikin unguwarku duk yan gargajiya na ce a karɓa Allahu bismillah, kana shiga sallah kana tasowa kai zaman ka dangalgal. Amma da ka ce ba su saba, to ba su saba ba, ba ha koya musu. Ai maganar cewa wai ba a kwaɗowa da ilimi cikin mutanen da ba su da ilimi, ai ba annabi ya faɗe ta ba. To in ya zanwa kuwa kuna ɗaya Ahlus sunna waɗanda sun ka sani aka ƙara ma sani, tsakaninku da Allah har abada ana citu jahilai. Don haka kana zuwa ka duba ka ga kowa cikin masallaci bai da takalma, sai ka faɗa da naka. Wani ya ce ka bai ce wallahi ina ɗaɗa mamari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful yahud, ku saba ma Yahudawa. Kamar an nemi manzon Allah me illatul hukum, sai manzon Allah ya ce fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, ba su sallah da takalman su ko huffin su. Don haka sai ka faɗa. Ana ƙare sallah sai ka tashi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in, kana ƙarewa sai ka ce musu wannan ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana Sunan Abi Dawud, sallah da takalma ya inganta, ba wai jaiz ba, a Annabi sunna ce ta manzon Allah. Magana ya halatta wannan kwaskwari mata. Kuna fahimta? A to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ya basuwa. Malamai suka ce ka'idar umarnin manzon Allah ko dai ya zama akan wajabci ko ya zama akan mustahabbanci. Sai malamai suka ce wannan umarni ne na mustahabbanci. Ashe umarnin manzon Allah na mustahabbanci me yake koyarwa? Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka dai wato in ba a nufi wani abu min huzuzid duniya fa innahu la yusamma jihadan Allah haqiq. Fa man qatala li yahza bi mansibin, duk wanda ya tahi yayi yaki amma yayi na don ya rabauta da wani matsayi, don ya samu wani matsayi a cikin al'umma, aw yasfara bi magnamin, ko ya rabauta da wata ganima, ya ga alamar za a samu ganima don ta yattahi, to shikenan. Aw yushira shaja'a, ko ya bayyanar da zarumta a ce kai wani babu sauƙi, wani jarumi na, aw ya nala shuhura, ko ya samu ɗaukaka, ya zama ya samu ɗaukaka a cikin mutane, fa innahu la nasiba lahu fil akhirah, babu rabo gare shi a gobe lahira, wala hazza lahu fis sawab, bai da wani rabo a cikin lada, Allah bai karɓar wannan aikin, ma'ana babu lada. Ya Allah ka tsare mu da yin aikin da babu lada. Fa an Abi Musa radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abi Musa al-Ash'ari, wani gwarzo na cikin gwarajin makaranta Alqur'ani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abi Musa al-Ash'ari wata rana manzon Allah ya taba bi ya isko shi yana sallah cikin dare, yana rangada qira'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Gobe da sahi Abu Musa al-Ash'ari ya zo majalisin manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka gade ne daren jiya ina sauraren karatunka. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce da ku na gane ka da na ƙara heƙe muryata. Sai manzon Allah ya ce an baka zaƙin murya irin zaƙin murya Annabi Dawud. Ashe wannan yana nuna mami, yana nuna ma cewa ana son ka koyi Alƙur'ani, ya zama ba kana karanta Alƙur'ani kamar na gina cin kara ba. Kun san ba abin da ake wa ganganci kamar addinin da Allah ya aika manzon Allah. Duk wanda Allah ya hore ma cikin mu ya sai mota, sai ya nemi wanda ya iya ya koya mai. Duk wanda ya sai mashin, sai ya nemi ina giya take, ina aka taka birki, ina aka kaza. Amma addinin Allah kawai zaka ga tiƙeƙen jahili, kaji an ce Allah yana sama, ya ce noron ce da Allah ba mu yato baka yadda kai asuwa kare da gudun layya. Ba harkar ka bace. Dukkaninmu nan yanzu ba wanda zai isko likita ya heɗe mutum ya ce mai ga wanda za a yi. Amma kai ka zo ka kashe dare ka karanta addini, ka karanta hadisan manzon Allah, ka karanta Alkur'ani, ka diba tafsirai, ka zo kuna munakashar ilimi da ɗaliban ilimi, kai wani katon jahili ya ce wallahi ni ban yadda ba. To dama don ka yadda ake yi, don Allah shi yarda ake. In Allah bai kaddaro ka da shirya ba, haka nan zaka mutuwa, ka yi taho zomo duniya, ka taho da gudu ka koma da gudu. Don wallahi duk wanda ya rayu duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ake karantarwa Annabi ya karantar. Amma wallahi ka cimma gunsun gumin kato ko arwallahi bai iya ba. In kana son ka ga wannan, don Allah ka je bakin kasun ne, bakin kasuwa, a tashi sallah ka kalla, wallahi sai ka yi mamaki. Ka ga mutu wallahi ana Alhaji Alhaji, wallahi bai iya arwalla ba. Duk arwallar da ya kai wahalar banza ta ya kai. Kaga mutu wahalar banza ta, saboda ka'ida man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Na sha faɗa muku, duk mai arwalla ya wanke hannun dama sau uku, ya wanke hannun hagu sau uku, ya kurkura sau uku, ya shaka sau uku, wahalar banza ta ya kai. Ba in ji ni ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kako wani abu wanda babu shi cikin wannan addini, fa huwa raddun, ay mardudun ilai.
An mai san mai abi ne, in ji manzon Allah. To wani na iya cewa to ai haka wasu malamai sun kace, sai mu ce ijtihadi na sun kai, sun yi kuskure, suna da lada guda, amma ba abin su akan kuskure. Don haka sai ka je ka samu wani malami ahli sunna ka miƙa mai buta, a kara maka Allah yi arwalla in ga da manzon Allah ka arwalla. Don Allah baka jin kunya, ka zangon sun gumin kato shekara 30 baka iya arwalla ba. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? To balle sallah, kaga mutum wallahi yayi wani kusumbi, ko kai an ka ba biro zero zaka bashi. Kuma wai abin da yake cewa ya aljanna ta mai rabota wala, amma sai an yi aiki. Don shi manzo Allah ka ce masa habbai i'malu fa kullum muyassarun ala ma khuliqa la. Ku yi aiki, kowa za a sauƙaƙe shi ga abin da an ka halicce shi. In an halicce ka dan aljanna, qiyamul layli ba ta yi ma wahala, sunnar manzo Allah daɗi ta kai ma. Amma da ka ji an yi kira wallahi kai yi tsoki, kai ka san hannun hagu kai. Allah ya tsare mu da wannan. Mala ya ce Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin mai gidanmu annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ya tambayi manzon Allah ya ce ar-rajulu yuqatilu lil maghanim, wato mutum ne yake yaƙi saboda samun galima, shi don ganima yake yi. Wa rajulun yuqatilu lizikr, wani ko yana yaƙi, mutum ne yake yaƙi don a faɗe shi, a ambace shi, suna ne a ce wane ya shahara. Wa rajulun yuqatilu li yura makanuhu, da mutumin da yake yaƙi don a ga matsayi ne, a gwadi cewa shine wane. Faman fi sabilillah, manzo Allah wa saboda Allah cikin su. Na an ba da siffa da yaƙi na, amma duk wani abu da ka sani duniya in ciyarwa ta za ka yi, ka yi don a faɗa, ka kira 'yan kyamara sun ɗauka, ka ba wani ka, don Allah baka jin kunya. Yanzu kai in wani zai ba babanka buhun gumi ya kira mai kyamara an ka ɗauke shi, kana jin daɗi? To don me za ka ba uban wani buhun gumi ka aza mai kyamara? Duk abin da baka so ga kanka, to kakka so shi ga ɗan uwanka. Ka ruha mai asiri tsakaninka da shi, ka aika mai cikin asiri, ba sai an ɗauka ba. Wanda an kai don shi ya sani ko bai sani ba? To amma don Allah haka muke yi? Aiki na ibada za ka yi, amma kyamara kake son a nuna ma duniya. Ka diba lalacewa ko ta kai yanzu ɗakin Allah mutum ke zuwa yana ɗawafi ya sa a nuno shi, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza, sai shi haka ɗaukar abin kuma shi posting. Ko ka ga mutum ya zo ya buɗe Qur'ani, ga mu ɗakin Allah, ga ka ɗakin Allah inda wa. Kuna fahimta? Don haka wannan yawon buɗe idanu ne kawai. In dai za ka yi aikin ibada, ka yi don neman yarda Allah, wanda an ka yi don shi ya sani kuma zai ba da sakamako. Amma wallahi duk wanda ya yi don duniya ya yi aikin banza. Kuma don Allah ya za ka ɗauko ra'ayinka na duniya ka sa cikin harkar ta addini? Kuna fahimta? Don haka Allah ya sa mu gane. Don haka wane ne fi sabilillah? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya, wanda addon Allah, wanda ya yi yaƙi, wanda ya yi jihadi don ta zama kalimar Allah ita ce maɗaukakiya, fa huwa fi sabilillah, wannan shine wanda as-saboda Allah, ma'ana wanda ya don addinin Allah ya ɗaukaka, wannan shine as-saboda Allah. Ma'ana duk abin da zaka yi don addinin Allah ya ɗaukaka, to wannan shine abin da Allah zai ba da sakamako. Malaci at-targhibu fil jihadi, kwaɗaitarwa ga jihadi. Dole ka ji cikin rayuwarka cewa lallai in jihadi ya taho kana cikin waɗanda mi za su hita ayi jihadi, saboda hadisi sahihi a Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ce man mata, duk wanda yayi rashin arzikin ya mutu, walam yaghzu, bai taba yaki ba, walam yuhaddis nafsahu bihi, bai taba labarta ma rayuwa te yaki ba, mata mitatul jahiliya, ya mutu irin mutuwa ta jahiliya. Akwai matsala ko ba matsala? Ba can an kai gurin ayi yaki ba, don annabi ya hana mu gurin haɗuwa da abokan adawa. Amma dai cikin rayuwarka ka ji cewa da za a yi jihadi yanzu kana sahun gaba. Don in kana jin baka hita in za a jihadi dojewa za ka yi, to ko zamanin manzon Allah hake wallahi cikin su dan Ubayy bin Salul zaka zama. Suna kawa manzon Allah shigo shigo ba zurhi, ƙarshe Allah ya tona musu asiri kuma Allah ya ɗebe musu albarka. Don haka ka yi ƙoƙari duk wani abu da yake sababar da ɗigo na munahucci cikin zuciyarka, ka yi ƙoƙari ka goge. Duk abin da yake addini na yi shi bakin gaskiya. Don Allah duniya akwai wani wanda ka iya ma wani abu? To in za ka addini yi shi bakin gaskiya, ka kai compromising ɗin aƙidarka. Ka ce in ka zaure ƴan loko ɗan loko kake, in ka zaure ƴan gargajiya, kusa akwai irin waɗanda a haka nan ko? Wani da ya taso masallacin ku sai ya ɗan tsaya ya sassafta wando ne ya jaye sama. Ana tashi yana kai bakin titi sai ya koma jaye abi ne. Wallahi ƙarya haka, munafikin Allah haki. Duk inda kake, Allah ya ji kamalan Tijjani Buruntum ya ce wallahi ko fan manzo Allah ya ce a sa shi za musawa. Da Ahlus sunna na gaskiya kenan. Amma kana wani ɗage ɗage wagga sunna ta inganta ka ce a ai wagga sai zuwa, to sai zuwa gaba yaushe? Ku diba ku ga yadda lalacewa ta kai. Yanzu ku ɗauki misali sunnar tsayar da gemi. Wai kun san in ana cewa sunna sunna, mutane abin da suke azawa matsayin geme, in ka bar shi kana da lada, in ka aske shi kenan babu laifi. To ba haka ba ne. Hadisai sama da guda 40 manzo Allah ka ba da umarni a cika geme.
Allah ya ji kan Shehu Usmanu a cikin littafi ne Tahziru Ahlil Imani min at-tashabbuh bi ahlil kuffar, ya ce qalla ma yahtassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Mafi ƙarancin abin da ake gano mutum yayi kamanceceniya da mace ta hanyar tuwahi da motsi. Ma'ana yanzu inda za wani zai leko kai ne a ƙasashen Larabawa, in mutum ya leko kai ne, abin da ake bambance namiji da mace shine mi? Saboda yadda mace take da gashi, haka namiji yake da gashi. Ba na Afirka ba da yunwa ta sassaƙe gashin. Kuna fahimta? Don haka ya ku al'umma, duk abin da ya tabbata sunnar Manzon Allah na kawai kai, babu ruwanka da masu suka, babu ruwanka da masu maganganu. Tsegumi bai ma komi, tunda an kawa manzon Allah jiha'i, wallahi sai an yi ma jiha'i. Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah ya ce man amana billahi wa rasulihi, duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, wa aqama salata, ya tsayar da sallah, wa sama ramadana, ya azumci ramadana irin azumin da manzon Allah ya ce ayi, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna, haƙƙi ne a wurin Allah ya sanya shi aljanna. Wannan alƙawali na Allah ya ɗaukan makai ne. Kuma kun san inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawali. Don haka haƙƙi na Allah ya ɗaukan makai ne zai sanya shi aljanna. Jahada fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha, ko yayi jihadi saboda Allah, ko yayi zama ne a cikin ƙasa te da an ka haife shi, ko yayi jihadi ko bai yi ba. Qalu afala nubashshirun nasa, sai sahabbai sun kace manzo Allah, ba mu wa mutane bushara wannan irin gara basa, ko mutum bai yi jihadi ba, Allah yayi alƙawalin zai sanya shi aljanna in dai ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo Allah, ya tsayar da sallah, ya yi azumin Ramadana. Afala nubashshirun nasa, ba za mu wa mutane bushara da wannan gara basa ba? Qala, sai manzo Allah ce inna fil jannati mi'ata daraja, kai ku saurara, a cikin aljanna akwai darajoji guda 100. Daraja matakai matakai ɗaiɗai har guda 100. A addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillah, Allah ya yi tattalin waɗannan darajojin lil mujahidina fi sabilillah, ga masu jihadi saboda Allah. Ma'ana yanzu ba kun ji waccan garaɓasa ba ga waɗanda sun ka tsayar da sallah, sun kai imani da Allah, sun kai imani da manzon Allah? To akwai wasu darajoji cikin aljanna, daraja ɗaya ɗaya har guda 100. A addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillah, Allah ya yi tattalin wannan ga masu jihadi saboda Allah. Ma baina darajatayn kama baina sama'i wal ardi, tsakanin darajojin guda biyu, kowace daraja guda tsakaninta da guda, kama baina sama'i wal ardi, kamar tsakanin sama da ƙasa. Ma'ana wanda yake daraja ta ɗai, to haka zai ganin wanda a daraja ta biyu kamar yadda kake kallon sama. Ya yi mai fintinkau, haka wanda a ta biyu haka yake ganin ta uku, hattaki mataki mataki har guda 100. Fa iza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in har za ku roki Allah, fas'aluhu firdaus, ku roki Allah firdaus, wato aljanna firdaus. In za ka roƙo, roki Allah ita. Me yasa manzo Allah kace muna haka? Sai manzo Allah ya ce fa innahu awsatul janna, firdaus ita ce tsaka tsakar aljanna, wa a'lal janna, ita ce madaukakiya a cikin aljanna, wa fawqahu arshur Rahman, saman firdaus al'arshin Ubangiji na, wa minhu tafajjaru anharul janna, nan ne ƙoramu maremarin ne na aljanna suke gudana. Kuna fahimta? Ma'ana maremarin ne da Allah Maɗaukaki, kun san Allah ya yi ta ba da labarin akwai drinks a cikin aljanna waɗanda wato ba ka ma iya ba su wani suna duniya. Don shi Allah da kai ne iya kasa ce ainun fiha tusamma Salsabila, wani marmaro na fiha a cikin aljanna tusamma Salsabila, ana ambato ne salsabil. Duk abin da zaka faɗa mai ka ɓata shi, sai dai ka ce salsabil. In ka ce yogurt, ka lalata harka. In ka ce madara, ka lalata harka. In ka ce zuma, ba wani abu da aka iya comparing ɗine da salsabil a duniya. Kuna fahimta? Kowa na son ya sha ko baka son ka sha? To ga abubuwan da manzon Allah ya faɗi, in an yi su za a samu wannan falala. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su samu wannan falala. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daggare shi shiwa shi Abu Huraira ya ce mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masalul mujahidi fi sabilillah, misalin mai jihadi saboda Allah, mutumin da ya ba da dama da lokaci ne saboda Allah, to misali ne kamar sali sa'imi qa'imin qanitin bi ayatillah, wato misali ne kamar misalin mai azumi na qa'imun, wanda yake tsayuwar dare, qanitin bi ayatillah, yana kunuti da ayoyin Allah. Mutum na ga azumi, ga qiyamul layli, ga karanta alqur'ani, la yafturu min siyamin, bai yankewa ga azumi, wala salatin ko sallah, hatta yarji almujahidu, har mai jihadi ya dawo fi sabilillah. Akwai wanda ke iya haka? To ba ana son a gwada ma falalar jihadi, in dai mutum yayi jihadi to ya sha. To ina ga wanda za mu gani yana sukar sahabban manzon Allah da sun kai jihadin tare da manzon Allah. Yanzu akwai wasu sahabbai fa wanda duk yaƙuƙukan da manzon Allah zo tare su an ka zo.
Wannan ba sai an haɗa ma sun sha ba, wallahi ko kaso ko ka kaso 'yan aljanna na da nassin Alqur'ani daga Allah subhanahu wata'ala. Don haka sahabban manzon Allah 'yan aljanna na. To wajibi na gare ka kuma duk wanda ka kin suka ji baka so ne. Amma mu gane ga gana ai makwabci na na tare muke, kowa ya san dan iska hake wallahi. To tare da makiyin sahabin manzon Allah, misalin hu abin da 'yan Shi'a sun kawa manzon Allah, kawar mutum ya ce wani wallahi mutum babanka mutumin kirki na, ka ce wani nagode, amma wallahi abokai ne duk 'yan iska na. Tun da nan za ka tsaga mai mari. To shine hu misalin abin da 'yan Shi'a sun kawa manzon Allah. Sun ce manzon Allah mutumin kirki na, amma abokai ne su Abubakar su Umar dukkaninsu 'yan wuta na, mutanen banza na, muna hucci na sun kai, cin amanan manzon Allah sun kai, kuma wai mu gane ka tare da su. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Don haka baka da alaka ko ta kusa ko ta nesa da dan Shi'a. Duk mutumin da bai da lahiyayya aqida, iyakakka da shi kai bai wa'azi, ya bi hanya ta ka bi taka. Kuna fahimta? Wannan shine ka'ida. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anhu qala, har yanzu daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tadaballahu liman kharaja fi sabilihi, Allah ya yi alƙawali, ma'ana Allah ya lamunce ma wanda duk ya hita saboda shi, la yukhrijuhu illa imanun bi, ba abin da ya fitar da shi sai imani da ni. Hitar da yayi hitata wadda ba abin da ya fitar da shi sai imani da Allah, wa tasdiqun bi rusuli, kuma gasgastawa da manzannina, ma'ana hitar da yayi yayi imani da Allah kuma ya gasgasta manzanni. An urji'ahu bima nala min ajarin, in mayar da shi da abin da ya samu na lada, wa ganimatin da ganima, au udkhilahu aljanna, ko in sanya shi aljanna. Don a gwada ma tahiya ana iya dawowa, ana iya mutuwa. In za ka tahiya jihadi, tahiya ta za a yi ko a yi rai ko a mutu, ba tahiya ta wadda in ka ga bala'i ka sheka ba. A'a, ba a shekawa sai don a zo a juyo a koma a shirya yaki. Na faɗa muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce ayyuhan nas la tatamannaw liqa al'adu, ya ku mutane ka ku buraci haɗuwa da abokan adawa, wa sallallahu al'afiya, ku roki Allah zaman lahiya, ku yi ta addu'a Allah ya kawo zaman lahiya. Fa iza laqitumuhum fasbiru, in kun ka haɗu da su ku yi haƙuri. Ya kamata tun da yau muka dawo karatu sai mu ɗan yi wasu 'yan isharori. Akwai 'yan bayanan da nika son in yi takaitattu. Bayanan da nika son in yi shine abin da ya faru na maganar ganin wata. Kun ga an yi ta suratai Najeriya, duk suratan da an kai wallahi suratan banzana. Mu abin da muka cewa inda ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa, wanda dukka ganin ba daidai muke ba, to ya aiko takarda majalisar mai alhorma sarkin musulmi a haɗa shi da mu, a kira su Malam Musa Lukuwa su zo su zauna da shi. Idan ya ƙure su da hujja ba za su sake magana ba, in sun sake magana a kashe su. Amma wallahi duk wani tsugunne tsugunne da wani munahucci da wani makirci, ayi kaza a ɗaukan musu mataki. Don Allah yanzu aikin hankali na a Najeriya aka ce a ɗaukan ma wani mataki. Ga masu cewa Isa ɗan Allah na, ga masu cewa babu Allah, suna gudanar da addinin su ko ba su gudanarwa? To dama isharar da nika son in yi, makirci an yi makirci an gaji, kuma wallahi babu abin da makircin zai yi. Amma ya kamata kowa ya sani wai menene sabaninmu da majalisar sarkin musulmi, saboda akwai munafukan Allah, makiyan Allah, masu yada ƙarya, ai ba su yarda da sarkin musulmi ba, khawarija. To khawarijawa muke, mi manzo Allah ya ce awa khawarijawa? Kashe su ya ce, ai zo ka kashe mu, munafukan Allah. Abinda an matsalan mu da mai alhorma sarkin musulmi shine ya dogara da astronomers, ya dogara da masana ilimin taurari wurin ɗaukar azumi da aji azumi. Wannan kakku daɗa kakku ƙara shi an matsalan mu. Mi dalilin mu na cewa ya dogara? Saboda shi da kai ne sarkin musulmi ya faɗi cewa an ba shi labarin an ga wata. Daga cikin abubuwan da ya faɗa ya ce sarkin Kabin Yabo ya kira shi, ya ce an ga wata. Kenan sarkin Kabin Yabo ya gamsu an ga wata ko bai gamsu ba? A matsayi ne na basarake an tantance an yadda an ga wata, sai ya kira sarkin musulmi cewa an ga wata. Sarkin musulmi ya ce mai ba mu yadda ba tun kafin a yi bincike. In ji sarkin musulmin, kai munafikin Allah mai ƙoƙarin ka ce zargin sarkin musulmi na, to gashi da baki ne ya faɗi, al-iqraru aula min ash-shuhud. Don haka sarkin musulmi ya ce tun ba a yi binciken komi ba nace ba mu karɓa ba. Sai ya ce missa ban karɓa? Ya ce saboda ba a ma haihi watan ba. To wannan ra'ayin na sarkin musulmi mun ka ce ɓatata, ko manzo Allah ya ce ka ai mai biyayya. Na rance da girma Allah, in kuna gilma mu kuna yankewa a yanke guda a koma jawo guda, ba mu bin wannan aƙida. Don haka wannan ɓatata, don haka fahimtar mu sarkin musulmi bisa ga ɓata yake. Ina faɗin wannan wadihan don kan ma wani shimin sharhi ga maganganuna. Sarkin musulmi fatawa ta game da ganin wata ɓata ce, ya ce Allah ya kawo sauƙi. Mi a sauƙi? Ya ce kana iya ganin tahiyar wata ta shekara guda. Ya ce in kwamfuta ce na nan zai gwada muku yadda tahiyar wata take. Mun ka ce wannan saba ma umarnin manzon Allah na. To wai mi dalilin mu na cewa sarkin musulmi ya saba ma umarnin manzon Allah?
Wannan magana ba saɓani an kai ba, ijma'i ne na malamai cewa duk wanda adda wannan ra'ayi ba a biya ci. Ashe in ka ji wani ya ce ai don haɗin kai a bi shi, jahili na, bai karanta addini ba. Daga cikin malaman da sun kai da aure ijma'i akan wannan matsala akwai Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Malami na ko ba malami ba? To ku ɗauki Majmu'ul Fatawa na babban malami Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, mujalladi na 25, shahi na 132. Ibnu Taymiyyah ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Jama'a, wanda ya saba ma ijma'i, wannan mutum daidai yake ko batacce na? Bayan Ibnu Taymiyyah, ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku ɗauki Fathul Bari na babban malamin musulunci Ibnu Hajar al-Asqalani. Malami ne ko ba malami ba? Mujalladi na 4, shahi na 157, Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce an yi ijma'i ba abin maganar ilimin taurari wurin ɗaukar azumi. In ji wa? In ji Ibnu Hajar al-Asqalani. Ina gayyatar ku ya ku jama'a, ku ɗauki tafsirin Qurtubi, Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Malami ne ko ba malami ba? Imamul Qurtubi a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na biyu, mujalladi na nawa? Mujalladi na biyu, shahi na 293, ya ce matsala ce da an yi ijma'i, duk wanda ke amfani da ilimin taurari ba a bi na, ijma'i ne na malamai. In jiwa? In ji Imamul Qurtubi. Ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku ɗauku Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, mujalladi na biyu, kuna fahimta? Mujalladi na biyu, shahi na 557, ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Babban muftin duniya Bin Baz, malami ne ko ba malami ba? A cikin Majmu'ul Fatawa nashi, mujalladi na 15, mujalladi na 15, shahi na 110, ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Wallahi ina da malaman da sun ka kawo ijma'i akan wannan matsala sun fi guda 100. Ga irin su Ibn al-Arabi na al-Maliki a cikin Ahkamul Qur'an, ga su Abul Walid al-Baji a cikin Muntaka nashi, shi ma ya ce matsala ce da an yi ijma'i. Ibn Abdul Barr an-Namari shi ma a cikin littafai ne gashi nan ya maimaita, ya faɗi, ya sake maimaitawa. Wai saboda kin Allah an kasa wanda zai huskanta sarkin musulmi ya ce wannan aqida taka ta saba makarantar manzon Allah. To wai yanzu wanda adda wannan aqida ana bi ne ko ba a bi? Ba a bi ne. Wacce ba a bi ne? Hadisi sahihi daga Abdullahi dan Umar, hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim sun ka fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'asiya, fa iza umira bi ma'asiya fala sam'a wala da'a. In ji Malam Musa Luko ko in ji manzon Allah? In ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a, wajibi na ga mutum musulmi ya saurari shugabanni kuma shi musu da'a. Shine alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha, ga abin da yake so ko yake ki. Ko abu bai yi ma daɗi ba, in shugaba ya ba da umarni wajibi na, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce illa an yumara bi ma'asiya, sai an yi umarni da sabon Allah. Tsakaninku da Allah, a ga jinjirin wata sarkin musulmi ya ce ba a karɓa saboda ba a yi wata ba, sabon Allah na ko da'ar Allah? To manzon Allah ya ce illa an yumara bi ma'asiya, sai an umurce ku da sabon Allah. Fa iza umira bi ma'asiya, in an ka umurce ku da sabon Allah, annabi ya ce fala sam'a wala da'a. Ba a ma saurare. Sarkin musulmi na gugunu ya ce wallahi babu ruwanka da shi, wala da'a, ba a mai da'a, in jiwa? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wani wanda uwa ta haife shi da jini, don Allah ya kai takarda majalisar sarkin musulmi. Missa nake faɗin irin waɗannan maganganu? Ba zagin mu za ka yi ba, tsakaninku da Allah wallahi duk dai wanda ya zagi su Murtala Bello ya san bashi ya ci. Saboda in dai karatu kuke son a yi, mu buɗe littafai. Tsakaninku da Allah wannan matsala mun buɗe littafai mun yi karatu ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ko ba mu yi ba. To in karatu kuka son a yi, ku zo a yi. In kuma iskanci kun ka taho da shi, mu wallahi yan guguwa muke. Saboda haka Malam Musa Ayuba Lukuwa bai ma tattaunawa da kowa. Don ku sani, mai son a tattauna da shi ya kai majalisar sarkin musulmi. Me yasa ni ce haka? Saboda zaka ga mahi yawa waɗanda ka cewa a tattauna da su, wallahi waɗanda ko a unguwarsu ba a san malamai ba ne. Mutum na ko ka tattauna da shi, shi ɗin unguwarsu ma in ka zo ka ce malam wani, su ɗan iskan gari sun kasan shi. Don haka bai da wani mutum da ka jiran ya ba da fatawa ya karɓa. Yanzu ku ɗauki misali, idan majalisar sarkin musulmi ta ba mu mutum duk wanda yake, in mun ka tattauna mun ka hujjance shi, gobe sarkin musulmi na koma guguniya ya ce ba a hiwata ba. Mun gama da matsala ko ba mu gama ba? To amma akwai wani taɓi, wani ɗinkin daren sallah, wani mahaukaci yaron Sa'idu mai kwano. Ga saƙon Murtala Bello zuwa gare ka, amma babu abin mamaki, saboda wannan yaro tataccen maƙaryaci na. Me zama ne maƙaryaci? Me abin mamaki? Sai yawa jami'an tsaro ƙarya. Wani ɗalibin ilimi ya kira yana neman don Allah yana son wada za a yi in za a tattaunawa da su Malam Musa Lukuwa, ya za a yi ya samu shiga. Me fa'ida ya samu shiga? Don ya samu shuhura a ce da shi an ka tattauna. To munafikin Allah, Mallam Musa Lukuwa, ko malamin ka ya fi ƙarfin ya zauna da shi, ballantana kai. Murtala Bello zai zama da kai in ɗa kake sa aika takarda gidan sarkin musulmi. Wai bayan yayi magana da wannan ɗalibin, ɗalibin ya ce eh lalle ka taho Sakkwato, in ka taho Sakkwato zan taimaka ma a zo gidan sarkin musulmi ka samu shiga. Wai wannan magana kawai don yana ɗan iska.
Sai ya zo ɗaya aza kyamara ya ce jami'an tsaro a jihar Sokoto suna nan suna shirya zama ne da Malam Musa Lukuwa. To abin mamaki, wannan ɗalibin ilimin da ya ji wannan sai ya ce to wai ashe yaron gata ta ce makaryaci na. Sai ya ɗauki waya ya kira shi, ya ce ni na wanda mun kai magana da kai, amma kuma na ji ka ce ka yi magana da jami'an tsaro suna shirya zaman ka da Musa Lukuwa. Sai ya ce to wagga magana in dai tana da illa gare ka zan zo in jaye ta. Wallahi haka sun kai. Kuna fahimta? Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Amma me ya abin mamaki don wannan ɗan iska yawa jami'an tsaro ƙarya? Wa ya fara wa ƙarya? Su Malam Jafar da su Malam Auwal Albani Zaria, ya ce su sun hako yadda aƙidar Boko Haram. Wai abin da za ku yi mamaki, shi ho wannan yaron wallahi bai ƙuniya ta gagare shi wurin Malam Alƙasim Hotoro. Bakin jahili na, wai shi kadibin irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Ilimi, irin su Dr. Bashir Ali, yana ce musu yan bid'a jahilai na. To wa an malami ne duk Najeriya? Malam Sa'idu Mai Kwano. To ka zo ka tambayi Mai Kwano, Malam Sa'idu Mai Kwano almajirin Malam Musa Ayuba Lukuwa na. In kana so za mu ja ma baki mu fassara ma. Ɗaliban da abokan karatun Malam Sa'idu Mai Kwano suna nan, kuma wallahi cikin su Sa'idu Mai Kwano a takwali. Wallahi duk abin da muka yi muna ɗan karana. Bari in ba ku suna. Malam Sani Gusau shi na nan, shi Sa'idu Mai Kwanon ya san shi. Don lokacin da an kai wannan magana sai da Sa'idu Mai Kwanon ya zo inda yake. Ya ƙara tuna masa Sa'idu Mai Kwano, wallahi in sun kai karatun littafai ga Malam Musa Lukuwa, Sa'idu Mai Kwano takwalina su ka ƙara maimaita mai ayata maimaita mai. Wai yanzu shi na adda ɗalibin da ka zuwa shi na zagin Malam Musa Lukuwa. To abin da ya kamata ka sani shi na ka faɗa ma Malam Sa'idu Mai Kwano, tunda shi aqida ku guda, ya rubuta takarda majalisar sarkin musulmi. Bai faɗa ma ya kira Malam Musa Lukuwa ta waya ba, Malam Musa Lukuwa ya ce ya sa lokaci a yi zama, ya sake tuntuɓa Malam Musa Lukuwa. Don haka ka daina zagin ahlus sunna. Ba ahlus sunna babu abin da sun kai su gaskiya tassa sun kai tawakkufi akan matsalar saboda ta bayyana gare su. Wannan kilif da kun ka gani na sarkin musulmi da yake cewa ba a haihi wata ba, ni ni sake shi. Don haka in wani na challenging ko yana wani abu, Murtala Bello zai nema. Me yasa ni sake shi? Saboda a ɗebe ma mutane shubha. Duk wani wanda ba nan jihar Sokoto ba, ɗumumu wanda suke, don wallahi malamai da yawa sun yi magana wannan shekara, sai mun ka gano wallahi ashe ba su ma san matsalar ba. Wai dole na sai kai magana akan abin da baka sani ba. Malamai da yawa sun yi magana, muna ɗaga ma wasu kafa, amma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk an ka sake mutum in ya hi karin kumallo girma za mu bi ta kai. Daga cikin malamai akwai waɗanda sun ka ce ai wai ba mu yarda da sarkin musulmi ba, don haka ba khalifa na ba. Tsakaninku da Allah, sarkin musulmi ya taɓa sanarwa ganin wata mun ka ki ɗauka azumi? Duk sadda sarkin musulmi ya ga wata ya ce an ga wata, za mu ɗauki azumi. Amma ina matsala take? Shine jama'a mustafida, ba gari guda ba, ba gari biyu ba, su ce an ga wata, sarkin musulmi ya ce ba a haihi wata ba, mu ce wallahi nan huɗu don baka isa ba. Manzon Allah ya ba mu ka'ida, su mu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Ku samu duk shurrahu, don za ku ga masu magana sai ka ji mutum ya zo ya ce wai ku ce ba sarkin musulmi ka ba da sanarwa ba, ga hadisin Abdullahi dan Umar ya ce tara annasul hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara nasa bi siyam. Don haka sarkin musulmi aka zai mu ce wallahi muna lema maka shi, kai baka ma san inda matsala take ba. Kai in ka isa rubuta takarda majalisar sarkin musulmi ka ce a kawo mu, mu abin da muka ci tsakaninku da Allah ya an kawo Abdul Jabbar an kai magani ne. Malamai sun kai haɗaka, an ka tura wakilai su Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da sun ka wakilci su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda an kore su Dr. Rabi'u wa an haƙure su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da an kai zama an haƙure Abdul Jabbar an koma jinai. To babu maganin Musa Lukuwa da ɗalibai na in ba wannan matsala ba. Don haka duk wani, don akwai wani tsohon ɗan taure nan Sakkwato ya yi tawa Malam Musa Lukuwa ƙarya nan shike gwiwa, tataccen maƙaryaci na, yau shi ƙarya gobe shi ƙarya. To ga saƙon Murtala Bello, in dai da gaske kaka yi rubuta takarda gidan sarkin musulmi, duk da wallahi ba su yarda da shi saboda su ɗan iskan gari sun kasan shi. Saboda majalisar sarkin musulmi tana da daktoci, tana da farfesoshi. Wai shi fa duk wannan kewaye kewayen da ya kai aza ya kai kuɗi sarkin musulmi zai ba su, wallahi bai sake ba su don ya sai ɗan iska kuɗi. Ya ba su a ɗai, ya ba su a duba ai mai aiki ne ba. Wani na iya cewa misa muka amfani da waɗannan lafuzza sun yi nauyi, da irin su za mu amfani don da su an kai muna amfani. Ƙa'ida Allah ya ba su fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka, ku tsallake musu iyaka, ku tsallake mai iyaka gwargwadon wanda ya tsallake muku. Allah ya ji kan wani adibi ya ce idza qila hilmun fa qul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlun. Kaga ce akar maka Allah a hankuri an ka san ahli suna, sai ka ce kai saurara min, lil hilmi mawdi'un, hankuri yana da wuri.
Wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun. Mutun shi hankuri inda bai dace ayi hankuri ba wauta ne. Don haka duk wanda ya tsallake muku iyaka, ku tsallake mai iyaka. Abinda muke cewa, duk wanda ya koma muku gunguni sun saba ma jumhur na Ahlus Sunna Najeriya, sai a ce in dai uwarka ta haihe ka da jini, rubuta takarda gidan sarkin musulmi. Saboda haka muna aika sako ga Sa'idu Mai Kwano da shi da mahaukaci ne Babba Hotoro, don wallahi wannan yaron akwai abin mamaki. Ɗaliban da sun ka tahi da Baiƙuniya hawagga ibtida'iyya, Baiƙuniya fa sun ka zo, wallahi tagga gare shi wurin Malam Alƙasim Hotoro, wai shi na zo ya ɗan iska muƙabala za kuma abin da yasa kun ka gaina wa mutane iskanci. Ya ɓaci su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a ƙyale shi saboda malaman Kano sun ce mahaukaci na. To in mahaukaci na, Allah Murtala Bello uba ne. Saboda haka mu abin da muke cewa kohon mu buɗe take. Saboda haka kar kowa shi komai muku guguniya. Abinda an matsala da ta samu wasu daga cikin malamai shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi sahihi. Manzon Allah ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharafil lidinihi. Karkeci guda biyu a tura su cikin garge masu jin yunwa, ɓannar da suka yi bata kai ɓannar da son girma da son kuɗi ke yi ga mutum ba. Don haka mafi yawan waɗannan wallahi sun san fatawar sarkin musulmi kuskure ta, sun san ta saba ma aqidar Ahlus Sunna. Ba wani cikin sahabban manzon Allah da adda wannan fahimta. Sahabban manzon Allah, Allah ji kai Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, har yanzu a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wala raiba annahu sabata bis sunnati sahiha. Babu kokonto, in jiwa, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce babu kokonto annahu sabbata bis sunnati sahiha, ya tabbata daga sunna ingantatta, wattifaqis sahaba, da ittifaqin sahabbai. Menene ya tabbata? Yace annahu la yajuzu al-i'timadu bil hisabi, baya halatta dogaro da malaman da suke amfani da hisabi. In jiwa, in ji Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, yana cikin Majmu'ul Fatawa. Shahid a cikin magana ce ya ce ittifaqi ne na sahabbai sun ce ba a aiki da wannan. Kawai sai wani ya zo ya ce saboda haɗin kai, ai mun san fatawar sarkin musulmi ta saba ma aqida ahli sunna, amma don to a haɗa kai a wa manzon Allah ta waye, ai masarkin musulmi kara. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, annabi ya daɗe da faɗi cikin hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce inna Allaha la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa abtau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hadisi ne sahihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yaqbidu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah bai ƙwace ilimi ga zukatan mutane haka kawai, malami ya wayi gari yana jahili, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, sai dai yana ƙwace ilimi ta hanyar ɗauke malamai. Duk wani malami sai a ɗauke shi, a kwashe malamai waɗanda sun kai karatu, a bar waɗanda ba su da karatu kawai jahilai na. Me zai faru? Yake cewa hatta idza lam yubqi aliman, har ya zan babu wani malami da kake, ittahazan nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi shugabanni jahilai, irin abin da ya faru ga kujerar Muhammadu Bello. Muhammadu Bello wanda kowa ya san ta'alifat nashi da rubuce-rubucin da yayi da karance-karancen da yayi, wai a ɗauko kujera ce a aza mutumin da wallahi ko ahalari bai iya ba. Ahalari wanga bai iya ba, wai shi zai ba duniya fatawa cewa in an ce ku yi ku yi, in an ce ku aje ku aje, in an zo mu za a tambaya. Sai mu ce wallahi ranka daɗe, wannan magana da haka kashi ɗaya Allah zai baka ka tuban ma Allah. In magana ta yi zahi, mallaman da su sa a kamo Murtala Bello a sa shi a sa kyamarori, in bai kare kai ne ba a cire mai kai. In bai kare kai ne ba a cire mai kai. Fatawar sarkin musulmi ɓatata, fatawar sarkin musulmi kuskure ta, fatawar sarkin musulmi ba a bi ne. In kuma da ɗan da ɗiya mace ta tsuguna wanda ya ce ana bi ne, mu haɗu masallacin Bello. Abinda ɗaya muka so mu samu sitam daga wazirin Sakkwato cewa mun yadda waɗannan mutanen, mun yadda ku yi zama da su. Wallahi ku ga yadda ake ruwan hujjoji. Makamai suna, wallahi kai ka san maganganun da su Murtala Bello kai ka san akwai makamai aji. Mu ɗauko littafi mu azama mu ce karanta, in kake karanta mu karanta ma, mu fassara ma, mu ja ma baki, in kai iskanci ko mu ba haka shi. Saboda haka Allah ya hutar da Malam Musa Lukuwa. Abinda zai baku mamaki, akwai wani ɗan daudu nan Sakkwato shi ma kwanan baya haka kawai ya aza kyamara, Malam Musa Lukuwa ba ƙauye na. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina an ka samu ga yar daudu? Wai shi wauta ta aza shi kai Malam Musa Lukuwa shi zo shi hau minbari ya ambaci suna ne. Kun san abin mamaki? Yanzu Malam Musa Lukuwa da ya ce ba ƙauye na, wace local government Malam Musa Lukuwa yake? Gwadabawa. To ita an local government ɗin Shehu Usman. In dai duk wanda a Gwadabawa ba ƙauye na, sadu duka munafikin Allah.
Don shi zaka ga Allah ya ɗebe musu albarka, duk wata sifa ta kima da Allah ka sawa ya cire ta. Don shi zaka ga shi wannan tsohon ɗan taurin da agwiwa, sai ka je ya tura ma ya ce ma ga muhadara nan na yi nawa Murtala Asa da raddi, saurara. Wai sai ya roƙe ka don Allah ka saurara. Allah ya ɗebe mu maganganun albarka. Kuma abin da yasa ba su zuwa majalisar sarkin musulmi, ita ho majalisar sarkin musulmi ba ta yadda mallamai na ba. Don shi hagga suna ta kewaye kewaye, na zo wurin Malam Musa Lukuwa in kai mai takarda. A in ka isa kai mawazirin Sakkwato takarda. In can ta yi ma nisa, ga Commissioner Religion Affairs nan. Aƙida ta daban da tamu wurin biyar sarkin musulmi akan wannan, kai mai takarda ce ya sa gwamnatin jihar Sokoto sa a kama Murtala Bello, a sa muku shi raga, in bai kawo hujja ba a yi mai hukuncin kisa. Don haka wannan fatawa ta sarkin musulmi ɓatata. Don haka Babba Hotoro, mahaukacin mai kwano, Murtala Bello yana jiran. Saboda haka kuma kan wani malami ya kira ni ya ce don Allah a rage zahiri, a mun aje manhaji yanzu, mun aje manhaji sai mun yi maganin 'yan iska. Dama ka san Allah yana aje wasu don wasu, to yana yiwa Allah ya yi haka na don ya gwada iko ne. Don wallahi kun san akwai aya ga mutanen cikin gari inda suna da lura. Da Malam Musa Lukuwa tun yana ɗan haka bai kai ko ina ba, sun yi ta faɗa da shi sun hakasa. Da Allah ya tashi taimakon Malam Musa Lukuwa sai ya cinto mai ɗiyansu. Mu duk ɗiyansu muke, wallahi duk ɗiyan masu faɗa da da'awar muke. To yanzu da mu aka faɗa, akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka duk wani gidan gargajiya ana nan sai kaga kawai yaro ya tashi ya sa taɓani ka ji hadisi, kaga ya ɗage wando, kaga jilsatul istiraha. Ana magana ce hadisi ya tabbata a Sahihul Buhari ko ɗan Lukuwa na. To saboda haka yanzu ni abin da wannan ɗan jawabi na ni takaitacce, don haka duk wani wanda ka son ya tattauna da mu ko Sakkwato ko wajen Sakkwato ko ina yake, mu abin da ɗaya muka so mu san cewa majalisar sarkin musulmi ta yadda cewa wani da zai tattaunawa da mu a madadinta. Me fa'ida? Saboda matsala ce wadda ta kamata ta zama officially. Don in mun tattauna da kai, kai banza kake, baka da ko ɗalibi guda. Yanzu ku ɗauki misali da Babba Hotoro. Cikin ɗaki na ya hushe ka shiga shi aza kyamara, ayi kaza ayi kaza, ni ce shege baka hitowa ga hili inda iska hake. To bai karantar da kowa. Yanzu in ka zo ka ƙuri Babba Hotoro da hujjoji, wa ka samu? Baka samu kowa ba. Amma yanzu in majalisar sarkin musulmi ta kawo muna ko shi ko wani, mun ka dake shi da hujjoji, gobe sarkin musulmi na koma gugunniya. Saboda haka ina haɗi ina maimaitawa, fatawar sarkin musulmi ɓatata. Dogara da astronomers ya saba ma sunnar manzon Allah da ijma'i na malamai. Wani na iya cewa to ai an samu fatawa ta Mutarrif bin Abdullah Ibnu Hajar al-Asqalani, sai mu ce ka kawo kanka. Ibnu Abdul Barri Annamari a cikin At-Tamhid ya ce wannan fatawar da ake jingina wa Mutarrif bin Abdullah bata inganta ba. To kuma hituwa da wata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.